Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kai liking kuma kai commenting idan yau ka fara cin karo da wannan channel ɗin namu. Mun gode. Abba na ya ce min, na ɗago kaina da sauri ina girgiza kai, ya ce, "Ba cewa ne na bashi ba, duk 'ya'yana mata babu wanda na yi wa auren dole, kuma ke ma ba zan yi miki ba. Na bashi izini zai dinga zuwa wajenki, idan kun daidaita to shi kenan, idan kuma baka daidaita ba, Allah ya kawo wani nagari sai mu yi masa fatan alkhairi." Na yi ajiyar zuciya ina jin sanyi a raina. Lalle ma wannan Musa ko a fuska bai taɓa nuna min wani abu ba. Babu abin da yake haɗa mu sai gaisuwa a hanya in mun haɗu ko a gidansu. Gaisuwar ma wani lokaci Farhan ce take yi, ni sai in yi kamar ban gan shi ba. Daga haka Abba ya sallame ni, na taso ina jin wani iri a raina. Har na fara saukowa daga steps sai kuma na tsaya ina murmushi ni kaɗai. Tabbas na samu hanyar gane gaskiyar magana akan Umar. In dai har ya kuma dawowa gurina, zan gaya masa ya je ya ga Abbana. In dai ba da gaske yake ba, na san zai gudu. In kuma da gaske yake yi, to shi kenan, ni na huta neman wasu samari, dan na riga da na gani kuma na yaba na kuma gamsu. Sai dai kuma da dare bayan mun kammala komai mun yi shirin kwanciya, sannan na zayyana wa Farhan labarin Umar, yadda muka haɗu da yadda nake ji a zuciyata game da shi. Abin da ya gaya min shi ma da duk kuma yadda muka yi da Mufida. Sai kuma na bata labarin abin da Abba ya ce min da shawarar da na yanke akan Umar. Kin ga in ba da gaske yake ba sai ya yi tafiyarsa kawai. Sai kawai na ga ta yi dariya. Na tsaya ina kallon ta da ni ban ga abin dariya a cikin maganarta ba. Sai da ta gama dariyar sannan ta ce, "Lallai Jidda kin tabbata 'yar boarding school wadda bata san abin da ke faruwa a cikin gari ba. Ai in dai ɗan yaudara ne kamar yadda ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ta faɗa, to kuwa zuwa gurin Abba ba zai hana shi yaudarar ki ba. Riƙaƙƙun 'yan yaudara sukan kawo kuɗin aure ma, kuma har zuciyarsu ba da gaske suke yi ba. Ke dai kawai mu yi ta addu'a muna neman zaɓin Allah tare da neman tsari daga hatsabibai kuma mugayen samari." Na yi tagumi da hannu ɗaya ina kallonta, ina jin duk farin ciki na na samun solution yana tafiya. Ta ɗan ɓata rai. "Ke ni har cikin raina ma sai na ji fa bai min ba, duk da ban gan shi ba. Yadda kike tsara shi sai nake ganin kamar kin yi masa ƙanƙanta. Irin su manyan 'yan mata suke so, wayayyu 'yan jami'a." I was so into my problem har na manta da maganar da tun ina makaranta take cewa za ta gaya min. Sai da ta tuna min, "Baki tambaye ni labarin da zan baki ba." Na juya barin da take ina kallonta, sai na ji kunyan mantawar da na yi. Na ce, "Okay, ina ji. Ba ni labarin new catch ɗin." Murmushi mai sautin da ya saka nan take na fahimci cewa ita ma duk a cikin jirgin da nake a nan take ita ma. Jirgin soyayya kenan. "Kin ga? Sunansa Sulaiman. Lokacin da muna WAEC shine yake mana invigilation. To shine fa ranan nan mun taso na fito neman mota zan taho gida, sai gashi ya zo wucewa, shine ya ɗauke ni. Na buɗe ido a motarsa, baki ji tsoro ba? Da Abba ya gan ku fa?" Ta yi murmushi. "Ni ma na ji tsoro ai, but kawai na daure. Kuma da rabon za mu daidaita ne." That was how it started. Na ɗan dake ta kaɗan ina dariya. "To a ina za ta yi ending?" Ta juya ido. "A inda za ku yi ending ke da Umar ɗinki." Na ɗauki filo na na duke ta, ita ma ta ɗauki nata ta rama. Muka yi ta yi har sai da muka gaji don kanmu, sannan muka kwanta muna haƙi. Sai kuma muka ci gaba da hira, planning our lives. But Allah shine the greatest of planners. Duk namu tatsuniya ne. Kwana na 5 a gida, a cikin kwana 5 ɗin nan Sulaiman ya zo. Dama already ya samu amincewar Abba, kuma na je mun gaisa da shi, ya kuma kwanta min a rai. Mutum ne mai farin farin da wasa da dariya. Malamin makaranta ne shi ma kamar Abba. Sai dai bai kai Abba daɗewa a system ɗin ba, kuma bai kai Abba matsayi ba. Kuma daga ganinsa ba ƙarami ba ne ba, sai dai yana da ƙaramin jiki kuma yana da kyau daidai gwargwado da saurin shiga zuciya. And I didn't blame Farhan for falling for him. A ɗaya ɓangaren kuma, tun da na dawo gida, kullum idan wayar Umma ta yi ƙara sai in yi sauri in duba. A raina ina tunanin ko Umar ne.
Don na san a gurin Mufida zai nemi hanyar samuna, kuma na san namba ɗin Umma take da ita. Sai dai the call never came through. Haka zalika, a duk lokacin da na ji yaro ya yi sallama, sai in yi tunanin ko za a ce ana sallama da Jidda ne. Amma shiru. Sai a ranar da na yi 5 days a gida ne aka aiko kirana. "Salamu alaikum, wai ana sallama da Jidda." Na ɗago kai daga karatun littafin Hausan da nake ina kallon Umma. Ita ma ni take kallon. Sai muka ji Hajiya ta amsa wa yaron tare da cewa, "Je ka ce waye yake sallama." Na miƙe zaune ina wasa da band ɗin hannuna. Zuciyata tana bugawa da tsananin ƙarfi a ƙirjina. Har na ji motsin yaron ya dawo yana cewa, "Wai in ji Musa." Na ji zuciyata ta yi wani irin tsayawa. Na yi saurin tsayar da su tare da sunkuyar da kaina ƙasa saboda hawayen da ke zuba, don kar Umma ta gani. Bata ce mun komai ba sai ga Hajiya ta zo ta ɗaga labule. "Jidda, ana kira a waje. Ko a ce masa ba za ki zo ba ne ba? In ba kya son zuwa, sai a ce masa ba kya nan, shi kenan." Umma ta ce, "Tana zuwa, mai zai hana ta zuwa?" Hajiya ta saki labulen tare da cewa, "Wai da." Na miƙe na shiga cikin ɗaki na zauna a bakin gado. Ni dai har ga Allah ba na son zuwa. Mai zan je in yi? Ni akwai wanda nike jira. Umma ta shigo tana kallo na. "Yana jiran ki fa." Ban ce komai ba, na miƙe ina neman hijab ɗina. Ta ci gaba da magana. "Babanku ya yi min maganarsa dama. Musa ne ɗan gidan Malam Magaji na bakin layi. Yaron kirki ne, ya gama karatunsa har ya samu aikin koyarwa a makarantar su Amira." Na saka hijab ɗina, still ban ce komai ba. Ta ce, "Ki buɗe muku sitting room ɗin babanku, baya son ana tsayawa a bakin titi." Na tsaya a gabanta na ce, "To Umma, na tafi." Ta ce, "A dawo lafiya. Allah ya bada sa'a." Ban ce amin ba don bana jin akwai sa'a a fitar tawa. Ta ƙofar cikin gida na shiga, sannan na mai izini. "Bismillah." Sannan na koma ciki na zauna akan kujerar da take ta can ƙarshe. Ya shigo da sallama ya ajiye ledar hannunsa a ƙasa, sannan ya zauna shi ma. Ban ce komai ba duk da na san ya kamata in gaishe shi. Ya ce, "Ina wuni, Jidda?" Sai na ji babu daɗi, ko babu komai ya girme ni nesa ba kusa ba. Na ɗan rusuna na ce, "Sannu da zuwa, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya lau, ya baƙunta?" Ban ce komai ba, ya ci gaba. "Ke yanzu kin zama baƙuwa a nan ko?" Still ban ansa shi ba. Ya zauna yana shafa kai sannan ya ce, "Na san zaki mamakin ganina a gidanku, musamman da kika ji gurinki na zo. Amma hakan ba abin mamaki ba ne ba, musamman in kika yi la'akari da ke ɗin wace ce." Ban yi mamaki ba, Abba ya gaya min za ka zo, ya kuma gaya min abin da zai kawo ka. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Allah sarki, Abbanmu ya kyauta mun sosai kuma ya taimaka min ya hutashar da ni daga dogon bayani. Yanzu abin da ya rage min shine." Na ɗago kai da sauri na ce, "Ba cewa ya baka ni ba ai." Ya ɗaga hannu. "Ni ma ban ce ya bani ke ba, amma at least na taka wani stage mai kyau a maganar mu, ko ba haka ba?" Na girgiza kai. "Kawai dai ka'idarsa ce hakan, ba wai yana nufin wani abu bane ba." Ya yi shiru yana kallo na yayin da ni kuma nake kallon gefe na, na haɗa girar sama da ta ƙasa. Ya yi ajiyar zuciya. "Ok, maybe na yi raising expectations ina sosai. Maybe na yi wata maganar shigar sauri. Maybe Jidda za ta fi so a ce ita na fara samu da maganar kafin Abba. Amma har yanzu ma bata ɓaci ba. Ki gaya min abin da kike so in yi, ki yi min magana, ki saki jikinki mu fahimci juna, ni kuma zan yi duk abin da kike so." Na juyo da idona ina kallonsa, sai na ji zuciyata tana comparing ɗinsa da Umar. Na yi saurin kawar da tunanin daga raina sannan na ce, "Daga farko ina so in yi karatu." Ya ɗan yi shiru. Ina jin a jikina kamar kallo na yake, sai na ji ya ce da alamar mamaki a muryarsa, "Karatu kuma?" Na ɗaga kai kawai. Ya ce, "I thought Abba baya bari." Na ce, "Abba baya bari ba wai yana nufin mu ba ma so bane ba. Don Abba bai bar yayyina ba, ba yana nufin ni ba zan yi ba." Ya ce, "Duk na fahimci wannan kuma na amince. Zan kuma so hakan ta kasance. Ni malamin makaranta ne, don haka na san darajar karatu, ba kuma zan so a ce matata ba ta da ilimi ba. Amma ina tuna mana cewa biyayya ga iyaye wani babban abu ne a rayuwa. Idan Abba bai bari ba, ina so mu ɗauka a haka. Ba sai lallai kin yi karatu a waje ba. Za ki iya yi daga ciki hankalinki a kwance." Na ɗago ina kallonsa, raina ina tunanin ko wannan shine maganar da mazajen sisters ɗina suke yi musu kafin aure.
Jin na yi shiru ya ce, "Look Jidda, daga kallon da kike min da kuma yadda kike min amsa min magana, na fahimci cewa ban miki ba, and I understand that, amma ba wai na haƙura ba ne ba, yanzu ma na fara insha Allahu. Abin da nake buƙata daga gare ki kawai shine don Allah kar ki rufe zuciyarki, ki bar min ita a buɗe, ni kuma zan yi iyakacin ƙoƙarin ganin na shige ta a cikin hankali. Ki daure ba dan ni ba, kin ji Hauwa'u?" Na gyaɗa kaina a hankali ina jin a raina babu daɗi saboda yadda na yi masa, amma kuma sai zuciyata ta ji haushi na akan damar da na amince zan bashi. Ya yi godiya. "Na gode, insha Allah ba za ki yi nadamar yin haka ba," ya faɗa yana gyara zama. Sai na miƙe tsaye da sauri na ce, "I'm sorry, zan koma cikin gida. Dama ina yin wani abu ne aka yi kirana." Fuskata ta nuna rashin jin daɗi fuskarsa, amma bai ƙi ba sai ya miƙe tare da miƙo min ledojin da ya shigo da su a hannunsa ya ce, "Shikenan, na gode sosai da kika fito kuma kika saurare ni. Ga wannan a bawa Amira." Na girgiza kaina. "Ka bar shi kawai." Ya matso. "Ai ba ki na bamawa ba. Amira na ce ki bamawa." Na sake girgiza kai. "Ka bar shi kawai." Sannan na juya na koma cikin gida. A falon umma na na same ta tare da Abba da Amira suna hira. Umma ta ce, "Ya aka yi, ya tafi?" Na gyaɗa kai kawai ina jin kamar zan yi kuka. Na kwanta a kan kujerana na juya musu baya duk da ina jin Abba yana tsokana ta wai na fita zancen farko a rayuwata. "Ya kamata in ɗauke ki a hoto in ajiye miki tarihi. Sai kin haihu in nuna wa 'ya'yanki." Amira ta yi dariya. "Na gan shi ai a sitting room. Yayan Musa ne, yayan ƙawata Siddiƙa. Dama kullum muka haɗu sai ya bani wani abu. Ashe yayata yake so." Suka sake yin dariya ita da Umma. Umma ta ce, "Ni ma muna haɗuwa da babar Safa a Islamiyya. Ranan nan har take bayar da labarin cewa ya samu aiki. Ta ba da sadaka ta ce a yi masa addu'a." Na ji kamar zan tashi in bar musu gurin. Sai muka ji yaro ya yi sallama a tsakar gida. Amira ta miƙe tana amsa a lokacin da Hajiya ita ma ta fito daga nata ɗakin tana amsa. Ban ji mai yaron ya ce ba sai dai Amira ta dawo hannunta da ledojin da na ƙi karɓa daga hannun Musa tana murna. Suka zauna suka raba. Ɗayan kayan kwalliya ne da turare, ɗayan kuma fruits. Na tashi na shiga ciki don haushinsu nake ji kuma babu yadda zan yi da su. Su kuma duk sai suka ɗauka wai kunya nake ji. Ina ciki na ji Yaya Tahir ya shigo shi ma, amma na ƙi komawa duk da cewa ina so a yi hirar da ni, na yi kwanciya ɗa a ɗaki. Sai dai bayan mun kwanta ni da Farhan sannan na samu na buɗe abin da yake zuciyata. "Ba na son sa," na faɗa mata. Bata nuna mamaki ba ta ce, "Saboda me?" Na gyara kwanciyata ina neman dalili. Ba zan haɗa shi da Umar a kyau ba, amma kuma ba zan kira shi da mummuna ba. Yana kuma da hali mai kyau don kuwa a unguwa ya shaida. Babansa abokin Abba ne, mamansa ƙawar Umma ce, ƙanwarsa ƙawata ce. Ɗaya ƙanwar tasa kuma ƙawar Amira. Yana da ilimi na addini da na boko daidai gwargwado. What else nake buƙata? Na tambayi kaina. Na yamutsa fuska na ce, "Ya yi min gajarta da waya. Da kaɗan fa ya fi ni tsawo, sannan sunansa babu daɗi." Farhan ta kwashe da dariya har da riƙe ciki sannan ta ce, "Allah da gaske? Wannan dalili ne? Ki faɗi gaskiya, ko dai kina nufin ki ce Umar ya cika ko'ina babu gurin da Musa zai zauna." Ranar da na kwana 10 da dawowa na a gida ina ta jiran kiran wayarsa na yi deciding zan kira Mufida. Wataƙila ko zan samu wani labari a kansa a gurinta. Duk da dai na san cewa pride ɗina ba zai bar ni in tambaye shi ba ta ba. Na ɗauko slam book ɗina na nemo namba ɗinta na kira a wayar Umma. Bugu biyu ta ɗauka. "Hello?" Na ce, "Hey Mufida." Sai ta yi dariya cikin murna ta ce, "Jidda, wow! Ko da yake na yi fushi. Ke da muka yi da ke kina zuwa gida za ki kira ni, amma sai da muka kwana 10 sannan za ki kira." Na yi murmushi. "Ki yi haƙuri 'yan mata. Ko da yake ai bai kamata in baki haƙuri ba tunda ke ma ai kina da namba ɗin Umma. Me yasa baki kira ni ba? Don haka laifin ba nawa ba ne ba ne kaɗai." Sai ta yi dariya kawai. Muka yi ta hiranmu kowa yana bayar da labarin abin da ya faru bayan zuwan mu gida. A lokacin ne take bani labarin za su tafi Lagos su yi hutu ga baki ɗayan gidansu banda yaya doctor shi yana aiki. A wannan statement ɗin ne kawai ta ambaci sunansa.
Ban nemi ƙarin bayani ba kuma ni ma ban ambace shi ba har muka yi sallama. At least dai na ji cewa he is fine. Sai dai wannan ya saka na sake shiga wani tunani. Tunanin dalilin da ya sa bai neme ni ba har yanzu. A ranar ne kuma da yamma muna cin abinci tare da Umma da Amira. Sai ga Abba ya shigo falon, ya zaro kuɗi daga aljihunsa ya ajiye a kan kujera. Yana kallo na ya ce, "Ki shirya gobe da safe ki tafi ki zagaye gidajen 'yan uwanki. Mazan kowa ki yi masa kwana 2, matan kuma kwana ɗaiɗai. Sannan ki je gidan aunties ɗinki Habiba da Afiya, su ma ki yi masu kwana ɗaiɗai." Na amsa da to, kaina yana ƙasa ina jin babu daɗi a raina. Duk yayin nawa ba wani jin daɗin zama da juna muke yi ba. Umma ta gyara zama ta ce, "Amma dai da an bar ta ta yi wa Afiya kwanaki da yawa, yaushe rabonta da ita? Ba ka taɓa barinsu su je su kwanar mata ita, kuma nata 'ya'yan duk hutu suna nan gidan. Don Allah ka bar su su yi sati ɗaya ita da Amira. Ita kaɗai suke da ita a matsayin dangi uwa." Direct ya ce, "Kwana ɗaya na ce kuma ita kaɗai. Idan kwana ɗayan bai yi ba, to ta yi zamanta." Ya juya ya fita. Duk muka yi shiru, kowa ransa babu daɗi. Sai kuma muka ji shi ya dawo yana ƙwalla ma Farhan kira ya ce, "Ki shirya ki bi Jidda za ku zagaye 'yan uwa." Sai kuma ya sake fita. Umma ta yi ɗan ƙaramin tsaki, wato ya haɗa da ni da Farhan kenan, saboda yadda duk abunta sai ta haƙura. Umma ta ɗauki kuɗin da ya ajiye tana ƙirgawa sai ta sake wani tsakin. "Wannan ai ba zai ishe ku ba, tunda ku biyu ne yanzu. Sai dai in ya dawo, ita sai ta je ta karɓi nata, tunda wannan ke kaɗai ya bawa." Amira ta ce gashi inda za su je babu mai ba su kuɗin mota. Sai dai ko gidan Anty Habiba da gidan Mami. Umma ta taɓa baki ta ce, su su samu abin da za su ci mana at first kafin su yi maganan ba da kuɗin mota. Su kansu ne ma suke balanta su ma su ba ma wani. Ban kuma tabbatar da maganan Umma ba sai da muka je. Gidan Mama Sa'a muka fara zuwa, 'ya'yanta shida. Mami ce babba kuma tana JSS a lokacin, amma sai da muka ƙirga 'ya'ya sun fi 20 a gidan. Duk 'ya'yan kishiyoyi da mijin yake aura yana saka ana tarawa Mama Sa'a su. Ita ma kuma abin da muke tunanin ya saka take gidan har yanzu shine saboda yadda take ɗaukan duk wani wulaƙancinsa, don ta san in ta mayar masa ya sake ta to ba ta da gurin zama a gidanmu, ita kanta balantana 'ya'yanta. Ita kuma yadda take sane da yanayin gidan ba za ta iya tafiya ta bar 'ya'yanta a cikin wannan halin ba. Mugu ne na ƙarshe, daga matar har 'ya'yan tsoronsa suke ji kamar wani dodo. Sai dai daɗinsu ɗaya shine ba su rasa ci ba kuma ba su rasa sha ba. Bayan mun shiga ɗakin ne muka tarar ta zabga tagumi. "Wallahi ganin idon Abba ne kawai yake zaune da ni a cikin gidan nan wallahi. Duk ranar da ya faɗi ya mutu in na tafi gida na tafi kenan, sai dai a raba gidan a bani rabona. Ko ɗaki na yi ne in zauna ni da yara. In ya so ko ƙosai ne in rinƙa soyawa a bayan Ladi ina ciyar da su." Sai muka kalli juna ni da Farhan, duk da cewa ba za mu iya kwatanta halin da take ciki ba, amma mun san abin ya munana. A gidan Mama Hadiza kuwa matsalar abinci ne, duk sun rame sun ƙanjame ita da 'ya'yanta kamar masu ƙanjin yunwa. Mai gidan kullum zai yi awo na shinkafa ko hatsi ya kawo, daga nan kuma babu abin da zai ƙara a kai. Tun daga coal ɗin da take girki da shi har zuwa kan magi ita za ta nema ta siya, kuma yana sane da cewa ba ta aikin fari balle na baƙi. Yawan bani-baninta ne ya saka Abba ya siya mata keken ɗinki duk a ƙoƙarinsa na ganin cewa ta zauna a gidan mijinta ba ta fito ba. To wannan ne ya taimaka mata take ɗan samun na biyan buƙatu, ƙafafuwanta har sun kumbura saboda zaman kan keke. Gidan Ya Hudalla ne mai dai ɗan dama-dama, gidanta fes-fes ita da 'yarta ma haka. Ga abinci nan a wadace, kuma ita kaɗai ce ta samu nasarar ci gaba da karatu, duk da dai ita ma iyakacinta diploma, sai dai kaɗaici. Muna zuwa ta rungume mu tana murna, "Amma dai sati 2 za ku yi ko?" Duk muka kwashe da dariya. "Kwana ɗaya za mu yi," na faɗa ina ƙoƙarin tsayar da dariyarta, amma sai na ci gaba ganin yadda ta yi fuska kamar za ta yi kuka. "Haba dai kwana ɗaya, ni da nake sa ran idan kun zo zan riƙe ku ku ci gaba da zama a nan tunda babu abin da kuke yi a gidan." Ni kuma gani takaici yana neman zauta ni. Mijinta a Abuja yake aiki kuma baya zuwa Kano sai bayan sati biyu.
Ta ci gaba da mita, "Na gaji da zama ni kaɗai wallahi, kuma na yi na yi da shi ya bar ni in nemi aiki ko private school ne, yaƙi." A gidanta ne muka fi samun sakewa, muka yi hira sosai, nan da ƙyar muka yi bacci da daddare tana ɗora mana darasi. Mun zagaya su ma gidan mazan kamar yadda muka zagaya matan, sai dai ni dai duk ban ji daɗin wannan ziyarar sosai ba don ban saba da matansu ba, sai dai gidan Yaya Muktar wanda bai jima da aure ba. Amaryarsa Anty Halima tana da kirki sosai. Da muka je gidan Anty Habiba kuma mun same su, su dukkan 'ya'yanta sun yi aure kuma suna kula da ita sosai don kusan babu abin da ta nema ta rasa. Daga ita a gidan sai mijinta da 'yar autarta Jamila. Jamila kyakkyawar budurwa ce, 'yar gayu, mai ji da 'yan matanci. A lokacin tana shekarar ta ta ƙarshe a jami'ar Bayero. Tun da muka je gidan muke ta kallonta cike da sha'awa ni da Far'a. Komai na Yaya Jamila burge mu yake yi.